Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin tashar mu ta Dandalin Hira. A yau ma mun kawo muku sabon labari mai suna Cima Zaune, wanda zai ilmantar, ya faɗakar har ya nishaɗantar da masu saurare. Ku ci gaba da danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Cima Zaune, babi na farko. A hankali Dada ta fito daga cikin ɗakin nata, tana ƙoƙarin kulle ɗakin da kwaɗo, sai wani taɓa baki take. Dakatawa ta da rufe ƙofar tana bin bayan kishiyarta Ladiyo da kallo, haɓa ta riƙe a zuciyarta ta ce, Allah mayar da ƙoƙo masaƙi. Kike tafiya irin ta guraku kina wani botsar mazaunai. Yo Allah na tuba, wane dare ne jemage bai gani ba, ai sai dai daren mutuwarsa. Na rasa mai malam ya gani a jikin matar nan ya auro ta. Abu babu kyan gani, babu fasali, ko mamora babu a jikinta, gaba ɗaya babu, kamar sawun tayar keke. Ni dai an cuce ni a rasa da wa za a min kishiya sai wannan mai haƙora kamar kacar keke. Ta kai ƙarshen maganar a zuciyarta tana jin kamar ta kuka. Fitowar malam daga tarakashi ne ya ankarar da Dada ta mayar da hankali wurin rufe ƙofa. To a yawo sai ina kuma? Ya ce yana aika mata harara. Karkata kai gefe ta yi cike da kisa. Ganin Ladiyo ta dawo daga bayin ta ce, Allah sarki malam, gidan auta zan je mana. Yarinya ta yi aure gidan naira amma ba a leƙo ta. Yau kimanin wata guda ban je ba, shi yasa ma na ce bari in je na ganta, ta ganni ka san uwa da ɗa. Bare kuma ita auta, jaje manya auta ta fi na fari. Dada ta faɗa cikin sanyin murya tana wani karkata kai gefe. Shi kuma malam sanin wace ce Dada sai bai ji ko wani tausayin sanyaya muryar da ta yi ba. Dan ya san saboda kisa da kisisina take yi domin kishiyoyinta. Amma da zarar sun ware guri guda daga shi sai ita, za ta sauke masa kwandon masifa. Yanzu da tsakar ranar nan zaki je gidan mutane ba kya ganin sirikinki ne? Siriki ai ɗa ne. Kuma mutum in zai je gidan ɗansa da yake zaune a gidan aure ai sai ya yi bazata, wato ya je lokacin da ba a tsammar zuwan baƙo. Ta ce tana sakin murmushi tare da aikawa Ladiyo harara garin tana ƙunshe dariya. Bata san ita kuwa malam tun da ya mayo mata kishiyoyi guda biyu ragas. To ya taro a rada da ka dan bai isa yake katse mata hanzari ba. Ni dai a ta shawara ki bari sai dare ki je ku gaisa. A haba malam, sai ka ce munafurci da daddare mai zan adarto. Ai zuwan dare ba zan adar da baccin makaho ba. Tunda dai shawara ce ba umarni ba, ni ka ga tafiyata. Dan da zafi-zafi ake dukan ƙarfe, ta ce tana juya ta shiga datsa ƙofar. Shi kuma ya juya ya shige turakarsa ba tare da ya sake cewa komai ba. Ai ka haifi mace ka aurar da ita a gidan daɗi, gidan daloli inda za ta huta kai ma ka huta. Wani naka ma idan ya raɓe ta ya huta shine, amma ka aurar da mace inda sai dai ta kawo maka kilin da sabulun wanki. Ai ci baya yayi yawa. Cewar Dada tana aika wa Ladiyo wani kallo irin na kowa ya zagi a kasuwa ya san da wani da yake. Haushi ne ya turnuƙe Ladiyo saboda ta san Dada magana ta faɗa mata. Cikin ƙufula ita ma ta buɗe baki da zummar ramawa tunda ta san auren jari ne Dadar ta yi wa ‘'yarta ta Amina. Tunda ba a ce malam ba tunda shi ma ido ne nasa. Kuma auren jarin ma sai aka duba wanda ya haifi Aminar aka ba shi aure saboda son hutu da kuma son abin duniya. Yarinya an cuce ta an haɗa ta da tsoho. Tabbas kwan an cuce ta, wa zai mata kalaman soyayya, Ladiyo ta ce cikin waƙa. Har da ta juya za ta mayar mata da martani sai kawai ta tuna da abin da ta faɗa mata na farko ma ya ishe ta. Idan ta tuna tana jin takaici tunda ta san Ladiyan ma auren mai kuɗi ta so ta yi wa ‘'yarta Halima, sai dai bata samu attajiri ba. Gashi kuma ta so ta je gidan Aminar don ta ci mai daɗi, saboda haka ne ma yasa bata ci komai ba tun safe domin kar cikin ta ya cika. Gudun hakan ya sa ta juya riƙe da makullin ɗakin nata da kuma ledar biba marar komai. Tana shirin ficewa sai ga Mero ɗaya kishiyar tata ta fito daga ɗaki tana aikawa Dada da wani irin kallo. Juya Dada ta yi ta mata kallo ɗaya ta ce, Ni in na raina kasuwa ko sautu bana bayarwa, aikin ɓur in ji tusa. Tana gama faɗa ta fice don ta san Mero ta shaƙa. Idan aka gaya maka magana baka mayar da martani ba ya fi maka ciwo. Duk da wasu suna ganin cewar shiru ma amsa ce, amma ga mai hankali. A ƙofar gida suka yi kicibis da jikokinta 'yan biyu, 'ya'yan Hafsa babbar 'yarta wacce ta rasu a wajen haihuwarsu. Ya bar mata su, wato Hassana, Hassu da Husaina Usai. Yara ne masifaffu masu jan magana, ba sa ganin kan uwar kowa da gashi. Duk wanda ya takalo su da faɗa ya san sauran.
Babba ne ko yaro, duk girman ka ka shigo gonarsu to za su biya maka karatun rashin mutunci kusfa kusfa. Shi yasa ma mutane suke cewa halin kakarsu ne sak suka ɗauko. Saɓanin ita Amina ƙanwar mahaifiyar 'yan biyun, dama su biyu da ta haifa da Hafsa da Amina. Amina babu ruwanta ga sauƙin hali, dan ko Alhaji saboda ma biyayya ta yau mahaifiyar tata wato Saude, wacce suke kira da Dada, amma ba wai dan tana son sa ba. Hajiya Dadansi sai ina kuma da tsakar ranar nan suka haɗa baki wajen faɗa. Ku dai ku bari 'ya'yan nan, gidan Amina zan je in gano daular da take ciki. To ai daman dan kin ƙi mu je ne da tuni mun je mun gano ta. Husai ta ce tana 'yar dariya. Yanzu ma ni kaɗai zan je, kun ga ledar biban nan da na ɗauko? Wani naman kaji da lemon kwalba a ciki duk za a zubo in taho da su. Ku ci ku yi nak mu ajiye sauran muke tsakura muna ɗumamawa muna mayar da mugun yawo. Gwara dai mu je tare. Zuwa da kai ya fi saƙo, Usai ta ce tana ɗan ɓata rai. Ke daɗina da ke saurin fushi ba na so mu je tare ku musu tijara, amma idan na je yau sai ku je jibi. In ya so muke fashin kwana ɗaiɗai. To ai dama tun da ya aure ta mu duka zai ɗauki nauyin ɗawainiya. Ta ce tana tuntsira dariya don ta san su da abincin gidan malam sun yi hannun riga. Tunda Allah ya musu gyaɗar doguwa ‘yarta ta raɓi gidan arziki. Su ma dariyar suka yi, ta ba su mukullan ɗakin ta juya ta fita tana sauri tana tafiya yawu yana taruwa a bakinta tsabar yadda ta saka a ranta za ta ci abu mai daɗi. Tana tafiya tana murmushi tana godiya ga Allah da ya saka Alhaji Sabo albarka da ya auri ‘yarta da ta rage mata yanzu sai jikokin nan guda biyu. Tun kuɗin da Alhaji Sabon ya bata 'yan ɗari bibbibi sababbi ranar ɗaurin auren su take ta cancanawa. Tana kashewa, amma yau da safe ta kashe kuɗin ƙurmus dan ta san yau idan ta je da kanta ba saƙo ba to tabbas zai bata kuɗin da ya fi wancan. Tunda ya bata wancan lokacin ma bare kuma yanzu da ta zama surukarsa ka'in da na'in. Duk da tana mamakin rashin zuwan shi gaishe ta. Dan tunda aka yi auren wanda a baya ya saba kullum yana zuriya. Amma sai ta danganta hakan da wataƙila aiki ne ya masa yawa. Saboda ita ko tunawa ta yi cewar Alhaji Sabo ya zama surukinta wani daɗi take ji. Tun daga ƙofar gidan take jin daɗi a ranta ganin ƙerarren gidan da za ta shiga, wanda take ganin gidan auren ɗiyarta ne ta cikinta. Daga can ƙasan bishiya ta hangi Alhaji Sabo zaune a kan kujera. Ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya sai wasu zazzaune a kan tabarma. In dai ba idonta ne suka mata gizo ko ƙarya ba, sai ta ga kamar Alhajin ya haɗa rai da suka haɗa ido duk da tana washe masa baki ita ala dole ga surukarsa. Amma sai ta ga kamar bai santa ba, amma sai ta danganta hakan da ko dan yana cikin mutane ne. Ko kuma dai bai shaida ta ba duk da ta san hakan zai yiwu. Da saƙa da warwara ta wuce su. Ta san wata shekarar ma bata cire ran zuwa Makka ba sauke farali. Wataƙila ma a haɗa har da su Hassu da Usai. Da wannan tunanin ta wa gidan kutse. Tun daga farko take rabka sallama amma ta ji gidan shiru. Tana cikin yin sallamar sai ga Amina ta fito daga bayi riƙe da buta ta shiga amsa sallamar. Mamaki ne ya rufe Dada. Yadda ta ga Aminar ta rame ta yi wani baƙi. Tana tafiya salo-salo baki sake take ƙare mata kallo har ta kasa haɗa labban bakinta. A yadda ta ga Aminar sai ta ga tamkar wadda rabon da ta ganta kamar an shekara ba wata guda ba. Sannu da zuwa Dada, ta ce don katse shirin saboda ta ga Dada ta mutu mamaki. Ko ita ta san ta sauya nesa ba kusa ba. Amma ya ta iya? Shi faɗan da ya fi ƙarfinka wasa kake mayar da shi. Bin bayanta kawai Dada ta ba tare da ta amsa sannun ba. Falon suka shiga ta zauna a ɗaya daga cikin kujerun da ta yi ƙuri ta siya wa Aminar guda biyu. Duk cikin kuɗin da suka tatsa a wajen Alhajin. Duk da ran Dada a ɓace yake amma ganin filas a ajiye an jera su. Filas ɗin da duk cikin waɗanda aka siya wa Aminar sun fi kyau da tsada don a fitar da ita kunya saboda kishiyoyi duk da gidanta daban. Sai ta ɗan ji salama. Tunda da yanzu ta san sai dai in jinya Aminar ta yi ko a mafarki ba za ta gigin yin tunanin rashin abinci ba ne. Wai Amina, amma cutar amai da gudawa kike tunda kika zo ko? Ta jefa mata tambayar tana haɗiye yawun da ya taru a bakinta saboda da ta kalli flas ɗin nan da aka jera su sai ta ji yawunta ya tsinke kwaɗayinta yana linkuwa. Amai da gudawa kuma Dada? Yo cutar mai kike? Duk kin fita hayyacinki kin yi baƙi kin rame sai ka ce wacce Tinubu ya sallama a gidanki. Wallahi Dada lafiya ta ƙalau ko ciwon kai ban yi ba. Haba Amina, ya da haka? An ce da kuturu a gama lafiya. Kin ganki kuwa hajaran majaran shiga motar alƙali? Babu natsuwa irin ta amare, ke da kika aure a gidan Naira. Maimakon ki sakata ki wala amma kin zo kina ƙunƙunshewa.
Salon 'yan hana ruwa gudu su mana dariya. Shiru ta bata yi magana ba, ta sunkuyar da kai, hawaye ya cika idanunta, amma bata bari Dadar ta gani ba. Wurin kwanukan ta wuce ta janyo su guda uku ta kawo gaban Dada. Ta fito ta ɗauko cokali da faranti. Amina da shegen sanabe da shiga sharba shanu kike, yanzu wanda zai cika naman kaza yana karya kashi ina ruwansa da cokali bayan ga yatsunsa. Dadar ta ce a zuciyarta tana saukowa ƙasa ta zauna zaman dirshan ta naɗa ƙafafuwanta. Kin ga ma ledar Biba da na taho da ita a zuba marayun Allah sa su su mayar da yawo. Amma ki bari idan na ci na yi na sai ki juye sauran, ki ɗauko wanda kika ajiye a tukunya ki juye mana. Ki ɗora wani da daddare tunda ku naman kaji kullum ne. Mu kuwa daga sati sai wata. Albarkacin aurenki a nan ma ke mayar da mugun yawo. Ta ce tana murmusawa. Gaba ɗaya jikin Amina ya yi sanyi amma Dada bata lura ba. Sai da ta buɗe ledar ta ajiye a gefe maganin mantuwa don kar ta fara ci daɗi ya ratsa ta ta manta da ledar 'yan biyan. Ta koma ta shiga uku a wajensu duk da ta san ba za a rasa wani naman da shinkafar kaza a gidan ba. Tunda dai ba a rasa nono a riga ba. Mayafinta ta cire ta ajiye tana gyara hannun riga ta buɗe babban flax ɗin wanda a nan ne take saka ran ganin kajin. Buɗewar ta ke da wuya har sai da ta zabura tamkar ta ga abin tsoro. Salati ta shiga rafkawa tana kallon Amina. Amina, me zan gani? Biski, burabusko, tuwon gero da ake barzar gero? A wannan lafiyayyen kwanon da rana tsaka? Ta ce bata jira amsar Amina ba ta buɗe ɗayan kwanon. Faten wake ne ko kayan miya bai ishe shi ba, tana buɗe ɗayan ta ga miyar kuka. Ta yi kauri kirtib da ita ko reshar ko alaman mai babu. Da ƙafa Dada ta hankaɗa filas ɗin miyar, aiko kan cikaɓar ya zube ta shiga surfa bala'i. Uban mai ƙasƙantaccen abincin nan yake a gidan nan, wannan wane irin ɗaukan magana ne Amina? Da rana tsaka ki tuƙa tuwon biski da miyar kuka? Kalli ko da na zubar da miyar ma ko ƙashi babu sai wake. Dada ta faɗa ranta yana ƙuna. Dada cimar gidan ce fa. A haka kuma ba ni kaɗai nake yi ba, har gidan matansu kwano uku ne nake tuƙawa, da dare kuma sai a yi tuwon dawa. Wallahi tun da na zo ban ci nama ba. In banda irin kifin nan ƙanana masu kamar fara, kana ci suna maka ɗaci, su ne kazar amarci na. Wani salati Dada ta ɗauka tamkar an yi mutuwa ko wani gagarumin abu ta shiga tafa hannuwa. Amina, kike tuƙa tuwon kwano 6 a rana? Na rana uku na dare uku, yo ba dole ki baƙi ki rame ba. Dama haka auren mai kuɗin yake? Ni ina cin ina baza hanci ina ɗaga wa kishiyoyi na kai ‘yata ta yi auren gidan naira. Ko yanzu sai da na jefa wa su Laduwa baƙar magana na fito. Amma in tarar da ke babu yadda kike, ke ma kina buƙatar taimako? Ta faɗa tana tashi daga ƙasan ta koma kan kujera ta zauna. Jin jikinta yana ƙarar yunwa. Dan yanzu yawun nata da yake taruwa baƙin ciki ya sa ya ƙafe tunda babu wani abu na kwaɗayi. Ai da ki daina cewa ma na yi auren kuɗi dan cimar gidan nan sai wanda ya gani. Wata wannan rusasshiyar tumbin cikin nasu da ya ajiye yana tafiya turtsi-turtsi kamar mai ciki wata 9. Daman ba tsarabar cin daɗi ba ne ba. Ta katse maganar, wannan tuwon dai shi yake ci. Na ga annabi in na yi hali na gari ni Saude. Wani tsautsayi zagin mahaifi ne ya kai mu ya baro da wannan sabgal. Lailai ana biki a gidanmu, wai in gani a ƙasa in ji kare. Wannan ai wutar ƙaiƙayi muka kunno wa kanmu garin san banza. Lallai Sabo ba shi da amana, ni da nake ganin girman cikinsa tsabar cin maiƙo ne. Ashe dai basir ne ya kumbura masa teɓa. Ja'iri mai kai tun na haihuwa, ashe shi yasa da ya gani ya kawar da kai gefe. Ya ɗera baki tamkar ya ga kashi. To wallahi mu zuba mu gani ni da shi ɗan halakka fasa zai shigo ya same ni. Ƙarar sawun takalminsa ne ya katse wa Dada maganar tata. A take ta shiga huci tamkar kububuwa tana jiran ya shigo ya durƙusa ya gaishe ta. Idan ya shigo ya gaishe ta ta ƙi amsawa ta ƙare masa cin fuska tas. Amina ya ƙala Aminar kira yana hura hanci. Amsa ta ta fito jiki yana rawa. Dada kuwa da kallo ta bita tana jijjiga kai. Dan yau sai ta nuna wa Sabo ya taɓo gidan rina. Ki wanke min farar shaddan nan ki goge mini, ya ce yana haɗa rai zai juya ya koma waje. Da to Aminar ta amsa duk abin da ake Dada tana kallon su ta gefen labule. Sabo, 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 Dada ta shiga kwala masa kira. Sunansa muraran yau babu alhajin ma. Ganin ya shigo gidan tamkar bai san tana nan ba, bare ya je ya gaishe ta. Sai da ya ɗan yi jim sai kuma ya amsa a shaliƙe. Iye, ya ce a daƙile maimakon ma ya ce na'am.
Ran Dada har zafi yake ba ɗan tsoron habaicin kishiyoyi ba, da yanzu zai sakar mata ‘yarta. A bakin ƙofa ya tsaya bayan ya buɗe labulen ya tsaya getsetse a kan Dada da take zaune a kan kujera yana riƙe da ƙugu. Wani takaici ne ya diran mata, tana jin tamkar ta hau cikin nasa da duka ta rage damuwa. Ya aka yi ne? Au Allah, gaskiya ne Sabo, ni zaka nuna wa salalan tsiya? Ni zaka kunce wa zani a kasuwa? Na ɗauki ‘yar budurwa gagal a leda na baka, amma ko wata ba a rufa ba. Gaisuwa ma ban isa ka gaishe ni ba? Yo ai mun gama bajet ni da ke. Kuɗi dai kika aura mata kuma na sha baku shi kafin na aure ta. Kuma kun gama cin rabonku, yanzu kuma sai yadda hali yayi, sai abin da kuka gani. Ya ce yana saka hannu a aljihu ya ɗauki ₦20 ya ajiye Dada a kusa da ita, wai ta siyi goro, ya juya ya fita. Amina ta ji daɗi da bai ga miyar da Dada ta zubar ba, bare ya mata faɗa. Lallaɓawa Amina ta zauna ta doka uban takumi. Oni Saude, inda ranka ka sha kallo. Ashe mutumin nan lumbu-lumbu ne wutar ƙaiƙayi. Ita bata ci ba, ta haɗe ko ina da hayaƙi. Yanzu lalacewar son kuɗin nawa har ya kai a ɗauki Murtala a ce na siyo goro. Wato ga talauci ya gama baibaye ni ko? Ni Saude ina zan kai wannan bala'in? Wannan abin kunya da mai yayi kama har nake kasa fitowa daga ɗakina. Ni ban ma san ko dai su Ladiyo suna da labarin halin da kike ciki ba. Suke min kallon biri nake musu na ayaba. Ta ce tana doka wani uban takumi ga yunwa tana ƙwaƙular 'ya'yan harjinta. Ki haƙuri Dada, wannan ce ƙaddara ta. A'a, zan yi duk yanda zan yi, ko mai gari sai na kai masa ƙara ya raba wannan auren. Da wannan ta baro gidan riƙe da ledar bibab da ta saka zanin Amina da ko wanki ba shi da shi. Dan ta yi basaja kar a ce ta zo babu komai. A yi gulmarta ko a yaɓa mata magana, kasancewar zama da kishiyoyi komai kai a ido yake. A inda ta wuce su Sabo yanzu ma'anan ta same su a zaune. Ba su ishe ta kallo ba, yunwar cikinta ma ta ishe ta. Lokacin ana sallar la'asar ta shiga gida. Ita da ta ce sai dare, gashi rana ma ko sanyi ba ta yi ba ta dawo, bare a yi zancen dare. Rai ta haɗe ta shigo tana muzurai. Ga Dada ga Dada, yau akwai wankin baki, auren mai kuɗi akwai riba. Hasu da Usai suka haɗa baki lokacin da suka fito daga ɗaki suna murnar dawowar Dada. Dada jin furucin da suka yi ta shiga dariyar yaƙe, sai dai ta kasa mayar da martani don yanzu gani take kamar Ladiyo da Mero sun san abin da yake faruwa. Ƙafa Usai ta sa ta yi bal da kwanon tebar da aka musu da miyar ɗanyar kuɓewa. Daman tun da aka zuba musu ta yi bal da shi ba za su ci ba. Su yau abincin gidan Alhaji Sabo za su ci, ganin dawowar Dada shine ta ƙara bal da shi. Zaunawa Dada ta yi ta yi jigum da ita, su kuma har rige-rigen buɗe ledar suka yi. Sai dai ganin zani mara wanki ya karya musu lago. Suka hau bin Dada da kallon tuhuma, sai lokacin ma suka lura da damuwar da take ciki. Dada, antin ce ba ta da lafiya? Hasu ta tambaya, ita ma Usai kallon Dadar take don jin amsar tambayar. Yo ina fa yaran nan, tana nan lafiya sai dai bata cikin jin daɗi da muka tsammata. Ta ce tana kwashe komai ta faɗa musu cikin raɗa don kar a musu laɓa a jin abin da suke faɗa. Dama haka yake matsiyaci ne? Suka haɗa baki wajen faɗa. Wai nisa ba zai kalla ya ba ₦20 sai ka ce almajira. Tabbas ba wahalalle sai kwaɗayayye. Tunda an ci moriyar ganga sai a yadda koranta. Ki ƙale shi Dada, za mu nuna masa kuransa. Ba ta ce musu komai ba don ta san za su iya. Yunwa ce take ta addaba ta wallahi kamar in ci babu, Dadan ta ce musu.
Daɗi iya daɗi, sumbatu iya sumbatu a gurin oga. Hajiyata, kin gwada wannan sirrin mai taken cinnaka ko kuwa kawai labarinsa kike ji? Hajiyata, idan kina so ki samu oga a tafin hannunki, babu boka babu malam, to ki jarraba wannan sirrin mai taken cinnaka. Yana maganin sanyi, yana saka cikowar gaba, yana ƙara sha'awa, ga kuma ƙarin daɗi da kuma ɗanɗano. Sannan uwa uba yana matsi da kuma sauƙawa da mace ni'ima. Sirrinsa kuma mallaka ce. Kun san dai Hajiya Mira ta saba kawo muku zafafan mallakoki iri daban-daban. Ba na muku rantsuwa akan kowace mallaka da na kawo muku, amma akan wannan sirri mai taken cinnaka zan iya rantse miki. Domin duk wata matsala da ta dame ki a gidan aurenki, mijinki ne kuke yawan samun matsala da shi, ko kuma kule-kulen 'yan mata yake yi, ko kuma wata macen ce ta ɗauke wa mijinki hankali a waje, matsala kuke samu da dangin mijinki ko kuma iyayen mijinki, Ki yi amfani da sirrin cinnaka, ki sha mamaki. In dai kika gwada wannan sirrin ba ki samu biyan buƙata ba, ki dawo in baki kuɗinki. Amma fa ina da sharaɗi, ba na ba wa mai kishiya. Ina da tarin mallakoki iri daban-daban wanda masu kishiya za su iya amfani da shi ba tare da sun cutar da abokanan zamansu ba. Amma ita wannan mallakar ba na ba wa mai kishiya, domin idan kika yi amfani da ita mijinki ya kusance ki, to tabbas zai iya rabuwa da kishiyarki. Kin ga kuwa kin zalunce ta. Hajiya Mira tana da sirrikan mallakoki iri daban-daban kamar su hatsabibiyar mallaka, mallaka mai sirinji, mallakar ƙarin kunama, mallakar mutuka raba, raƙumi da akala, shu'umar humra, shu'umar mallaka, bita zaizai. Kai akwai tarin mallakoki iri daban-daban. A ɗayan ɓangaren muna da magungunan ni'ima iri daban-daban, maganin matsi, turaren farin jini ga 'yan mata ko zaurawan da suke buƙatar mazajen aure. Muna da set ɗin mai jego da kuma set ɗin amarya. Uwa uba muna da maganin gyaran nono sadida, zuma da kuma gari, sannan akwai na haɗiya. Dukkansu kuma na gargajiya ne. Sannan akwai maganin ƙara ƙiba ga wanda suke so su cicciko ta ko'ina su yi ƙiba. Muna da maganin hips garanti, dukkansu kuma na gargajiya ne. Akwai kuma maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Kai akwai sirrika daban-daban domin Mirabi Herbs, wato kamfanin Hajiya Mira, mata zalla yake kulawa da su. Da haka idan kina da wata matsala a matsayinki ta ‘ya mace, a cikin gidan aurenki ne ko a wata mu'amalar rayuwa, ki garzayo Mirabi Herbs domin tattaunawa da Hajiya Mira da kuma samun shawarwari. Ga masu buƙatar magungunanmu, muna nan a garin Kano, kan titin Zoo Road, Amana Plaza, opposite Sufi Mart, hawa na farko, shago mai namba A9. Sannan muna aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin: 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199, wato 070 68 55 80 96, 081 42 80 0199.